Alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafinmu mai suna Butulci, wanda BBD ta wallafa. Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda godiya Sajida ta yi sannan ta kashe wayan. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kallon Sajida Adama ta yi kana ta ce, yadda ya ce ya yi daidai, Allah kai mu gobe. To amin dai, gara a yi ta ta ƙare ai kowa ya huta. Ki bari kawai, face ɗin Munir kawai nake son gani in ya ji an sace wannan shegiyar yarinyar tashi. Dariya Sajida ta yi sannan ta ce, ina kika bar tsofaffi da su Hajiya Binta da uwar Zainab? Ta ƙarasa maganar tana dariya sosai. Ki bari kawai, ai za mu firgita 'yan iska shegu. Dole ne ma mu ƙara kan 30 miliyan da za mu ci, sai mu ga in za su iya fansar ta. Dariya sosai Sajida ta yi sannan ta ce, kai ƙawata, ba ki da kyau wallahi. Ki bar cewa ba ni da kyau, ba mu da kyau dai zaki ce, to na ji ba mu da kyau. Ato Allah dai. Daidai nan phone ɗin Adama ya shiga ƙara. Kallon Sajida Adama ta yi sannan ta ce, ke inna ce, to ɗauka mana. Picking Adama ta yi gami da sa call ɗin a speaker sannan ta ce, inna, ya ake ciki ne? Daga side ɗin inna cewa ta yi, mun dai yi waya da Munir, ya kuma ce mun zai zo bayan sallar isha. To ya yi kyau, sai ki ja kaya da kyau. Ki nutsu ki mai magana yadda zai tausaya ma lamarina sosai. Kar ki damu, yanzu haka na yi dambun nama yana nan a ajiye. Mun gama magana zana ba da a kawo ma aminiyata Hajara. A'a inna, kin san kan abun. A'a ke kin san wace ce Hanne kuwa lokacin ina ganiyar ƙuruciyata? Ki bar ni kawai inda kika ganni. Na bar ki inna. Nan Adama ta faɗa ma inna yadda suka tsara komai da Sajida da kuma zuwansu wajen Zaki gobe. Daɗi sosai inna ta ji, sai zangama musu addu'a take kamar wanda za su yi aikin Allah. Sun daɗe suna tattaunawa kafin su yi sallama. Bayan sun yi sallama da inna, Adama Hajiya Habiba ta kira suka gaisa cikin mutunci da kuma so da ƙauna. Haka ta yi ta biyayya kamar tana gaban Hajiyan. Hajiyan kam sai albarka take sa mata. Kallon ta kawai Sajida ta yi gami da murmushi. Ko da suka yi sallama da Hajiya, tsaki Adama ta yi gami da banka masu zagi iri-iri. Ita dai Sajida na ta dariya. Yau su Iman sun riga daɗin nasu dawowa gida. Adama na jin diran motar su gidan ta sauko tarban su. Dan bata san su Sajida ta zo ba. Haka ta tare su cikin so da ƙauna tana yi musu oyo gami da amsar school bag ɗinsu. Baby, lafiya na kina turo baki gaba? Daddy na ga bai dawo ba, kuma yau da muka tashi ƙarfe 4 ya kawo mana lunch ɗin mu, sai na ga wani abinci har da fish, bayan kin san I don't like it, sai da muka biya muka sai abinci da ice cream da cake. Oh baby, I'm sorry, na manta ne, please ki yafe min, ki yafe wa mami. Ok shikenan bro, kai ma ai baka ci sosai ba ko? Eh mana, Najib ya ce yana yatsuna fuska. Murmushi Adama ta yi sai da ta raka su suka kintsa sannan ta samu kanta. 6:30 Munir ya dawo gida, kasa shiga part ɗin Adama ta yi saboda Iman da ta ji tana ciki. Wani abu ne ya zo ya tsaya mata a zuciya don haushi. Wani tsabar tsanar Zainab ne ya taso mata don ita ce ta bar mata wannan masifar. Babu irin jiran da bai ba a bakin ƙofa Iman za ta fito, amma babu ko alamunta. Babu yadda ta iya, haka ta wuce tana tsine ma Iman ɗin cikin ranta. A falo tana ta ga Najib zaune yana game da table ɗinsa. Kallon shi ta yi sannan ta ce, me kake yi a nan? Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, I'm waiting for Daddy, za mu masallaci. Ka je ka jira shi a part ɗin shi mana. No, ya ce yana ci gaba da game ɗin shi. Wani haushin Najib ne ya kama ta, ta ji kamar ta mai duka. Amma ba za ta iya ba. Allah ne kawai ya san irin son da take ma tilan yaron nata. Cikin zafin rai ta kicin, nan ta ga Barira har ta kammala komai tana zubawa a flask. Masifa Adama ta yi mata, amma tak Barira bata ce ba. Haka ta gama masifar ta bar kicin ɗin. Part ɗin ta wuce tana faman masifa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Wai ke lafiyar ki kuwa? Kin shigo sai uban masifa kike yi, ni duk kin dame ni. Dole ki ce na dame ki mana tunda baki da matsala irin nawa. Ni da gidana an yi min ba daidai ba sai a hana ni magana? A'a Adama, gyara harshen ki, kar ki min gori mana. Dan ni ma ina da gidan, ba wai zawarci ko a gari nake yawo ba. Dariya sosai Adama ta yi sannan ta ce, ai akwai gidan, akwai kuma muna da gida, ke har wani gida kike mijin naki ke da shi har zaki haɗa kanki da ni, lallai Sajida. Ai ke dama 'yar iska ce ta ƙarshe, duk abin da aka haɗa da ke Ba a gamawa lafiya. Saboda ni lafiya ni tafiya ta zan yi, sai ki ci tsiyarki ke kaɗai, kuma sai na nuna miki kuskuren ki na zagin gidan mijina wallahi. Baki Adama ta taɓe sannan ta ce ki je Allah ya tsare. Ina ce dama taƙamar ki dan ki haɗa ni da zaki ne, to ina zakin nama ne ki cinye shi. ‘Yan iska, ‘yan ta'adda da marasa imani, duk na san inda suke, zan nemo su kayana da kaina ba tare da taimakon ki ba. Haka kika ce ko Adama? Haka na ce. Bata ƙarasa ba wayanta ya shiga ringing, ɗaukan phone ɗin ta yi tana cewa inna lafiya? Daga sa'in inna ta ce ƙalau, kira ne na ji ƙarfe nawa za ku je wajen shi zakin gobe. Ai babu wannan maganar yanzu. Ban gane babu wannan maganar ba. Eh, Sajida ce take raina min hankali, don haka nace ta bar min gida ma. Lallai baki da hankali Adama. Ta bar gida fa kika ce, to wallahi tun wuri ki canza tunani. In ba haka ba zan baki mamaki. Tana magana faɗin haka ta kashe wayan. Da ido Adama ta bi wayan, lokacin Adama har ta ɗauki jakarta da mayafinta. Hannunta Adama ta kama sannan ta ce haba ƙawata, wai har kin ji haushi na ne haka? Ni fa duk maganar da kika ga na faɗa bai kai zuci ba, kawai na ce ne. Wani kallo Sajida ta watsa mata sannan ta ce ai ke ‘yar iska ce, koya wa mutum yake dole da ke sai kin gwada mai hali. Haushi har na gama yi miki amfani da har zaki min butulci. Ni ban miki butulci ba kuma ba zan taɓa miki ba. Kawai ki ce ke ce kika bani haushi, kin wani canza ma'anar abu. Amma ki yi haƙuri don Allah ƙawata. Wani shegen murmushi Sajida ta yi sannan ta ce shikenan ya wuce ƙawata. Da gaske? Wallahi kuwa. To na gode. Bari na je na kawo miki dinner. Cire mayafin Sajida ta yi, murmushi Sajida ta yi tana murmushi har Adama ta wuce don kawo mata dinner ɗin. Iman bata sako ƙasa ba sai da ta yi sallar isha, tana gaba Najib na bayanta. Mami suka gani zaune a dining tana shan fruit salad. Sannan Mami Iman ta ce yauwa baby, har kin sako? Eh mami. Yau dining ɗin daddy baya nan? Eh, ai gidan inna daddy ya je, haka ya ce min, tare da Yunus ma suka dawo gida. Najib ya ce oh, shine bai faɗa min ba. Ya wuce shi kaɗai, kuma inna ta ce in na zo fa za ta min dambun nama. Ɗan dariya Adama ta sannan ta ce oh baby, please ka yi haƙuri, wannan kukan ba nawa ba ne, na daddy ne, ka bari ya dawo sai ka mai. Ni ma wallahi in ya dawo sai na yi kukan, Najib ya ce yana kallon Iman. Ni dai duk ku yi haƙuri. Me zan zuba muku? Ni dai na ƙoshi, daddy ya sai ya daddy ya dawo. Wani kallo Adama ta watsa ma Iman sannan ta ce little soldier, kai fa? Ni ma ban ci sai daddy ya dawo. Sis, mu hira abin mu irin na ranar nan. Najib ya faɗa yana murmushi, ita ma murmushin ta yi sannan ta miƙe ta kicin. Najib ya bayanta da ido, Adama ta bi su, kana daga bisani ta ce za ki ci uwarki da ubanki ne shegiyar yarinya. A gidan Inna kam ƙarya da gaskiya haka Inna Sa'ida da Hanne suka shirya wa Munir, wai suna so ya taimaka ma wani ɗan uwansu a Kauru. Ya yi accident, kuɗin operation 350,000. Sannan akwai wanda ba su da kayan abinci, yaransu ba su zuwa makaranta, ƙarya dai iri-iri. Haka suka yi ta shiryawa, Hanne har da hawaye wai suna mugun ba ta tausayi. Munir, ka yi haƙuri da mu, kai mai tausayi ne, kai kuma mai imani ne, shi yasa muka yi magana. Kun yi mana gatan da babu wani mahaluƙi da ya taɓa mana irin su. Wannan gaskiya ne, kai da marigayiya Zainab kun yi rawar gani sosai, Allah ya ji ƙanta da rahama, Inna Sa'ada ta ce. Haba Inna, ai duk wannan zance bai taso ba, ya wuce. Ni ɗanki ne, so babu godiya a tsakaninmu. Insha Allahu zan yi ma Adama transfer miliyan 1.5 sai a fara wasu abubuwan da su. Allah sarki, Allah ya yi albarka ya ƙara haske da ɗaukaka kuma shirya zuriya, Allah ya kare ka da dukkan sharri. Amin amin inna, babu komai, bari na koma. To madalla, bari na baka dambun ka kai ma aminiyata, inna tace tana miƙewa tsaye. To inna, an gode. Munir ya ce yana murmushi. Babu jimawa ta dawo ɗauke da babban leda hannunta. Yauwa gashi, a bata a ce na karɓa, na karɓa kowa har wannan Najib ɗin marar ji, inna tace tana dariya. Shi ma dariya yayi sannan yayi godiya game da yi musu sai da safe ya fice. Sai albarka inna Sa'ade ke sa mai. Haba inna, albarkar ya isa haka nan, Hanne tace tana yamutsa fuska. In kuma bai fita ba fa ya jiyo hirar mu, balle ma ya tafi. He he he, inna Allah ya kawo mu, mu ma za mu yi arziki na ƙashin kanmu. Ki bari kawai, mu dai muna da rabo haka da muna da rabo kaka da kakanni, kowa da talauci, mu dai mun fita zakka. Ai kin san dole mu je kawai mu yi bulaguro, ai dole ne wannan. Amma zan shuka ma dangin baba iskanci har na mama ma wallahi sai sun yi nadama. Hanne, anya kuwa ba mu yi ma bayan Allah nan butulci ba? Sun kwaso mu a rana sun sa mu a inuwa, amma mu muna shirin ƙulla musu masifa. Gaskiya in miliyan 30 ya shigo mu bar su haka mu zauna da su lafiya tsakani da Allah. A'a inna, ni fa kar ki min. In ba za ki iya ba ki koma mahaifarki, ni ban son munafurci. A'a Hanne, ba haka nake nufi ba. To ki yi shiru kawai Allah ya yi to ki yi shiru kawai, insha Allahu za mu yi kuɗi. Kuma ai dama mun gama yagar rabon mu, za mu bar su gari mu je can wani waje mu dasa sabuwar rayuwa. In ma tsoro kike ji, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru.
To shi kenan. Nan Hanne ta kira Adama a waya ta labarta mata duk yadda suka yi da Munir. Daɗi suka ji, komai na ta zuwar musu da sauƙi. Ko da Munir ya dawo taɓa Iman da ya dawo da saƙon Inna, daɗi sosai suka ji. Inna kira a waya ta yi mata godiya tunda Adama ta sako ta yi saving ta koma sama, a cewar ta wai duk tana ɓata musu time ne. Ni dai na ce hmm kawai. Da dare su Adama ko bacci ba su yi ba, hira kawai suke yadda suka tsara komai. Iman kam sai da ta yi duk abubuwan da take sannan ta dawo ta kwanta bacci. Bacci ne ya gagare ta, wayan ta ɗauka ta kunna data, nan ta ga Ihsan a online. Chatting suka yi kaɗan sannan ta kashe data. Magana take ji a hankali kamar daga ɗakin Momi. Tashi ta yi ta kunna wutar ɗakin. Hular kanta ta gyara sannan ta tashi don zuwa ɗakin Mami. Adama da Sajida suka kallo kafin Sajida ta ce, "Waye? Ina zan sani, ba dai Munir ba ne dan na bashi uzuri na yau. Je gida ki gani ko Iman ce." Kai anya, bari dai na gani. Ƙarasawa bakin ƙofa Adama sannan ta ce, "Waye ne?" Suka ji muryar Iman. Cikin hanzari Sajida ta shiga toilet, sai a lokacin Adama ta buɗe ƙofar tana cewa, "Baby, baki yi bacci ba?" "Yes, baccin ya ƙi ya zo. Amma Ammi, kin yi baƙuwa ne na ji kamar magana?" "A'a baby, zan yi baƙuwa ne ba ku sani ba. Waya nake da Inna Sa'ade, wai Inna ciwon ta ya tashi." "Allah sarki, Allah ba ta lafiya innar mu, amma ni na ji kamar magana ne wallahi." Iman ta yi magana tana sa kanta cikin bedroom ɗin. Baby kenan. Ko ma dai menene ko kuma dai mai ma aljannu ne, ki yi addu'a dai ko? Put, ni mami na fi ƙarfin aljanu. Daga na mutum har na asali, dan azkar ba ƙarya ba ne ba. Haka ne, ki je ki kwanta dan yanzu na biye miki sai mu kai ƙarfe 1 a wajen nan. Dariya kaɗan Iman ta yi sannan ta ce, "Okay mami, good night." "Okay, sweet dream." Sai da ta ga wucewar Iman sannan ta rufe ƙofar. Ƙawata fitowa Sajida ta yi tana cewa, "Dama haka yarinyar nan take da shegen jarabar tsiya, me kika gani? Ai yanzu ma ta rage wallahi. In kina neman fitinanniya to kin samu Iman da shegen sagartar tsiya, duk sun bi sun shagwaɓa ta." Ai kuwa dai mu kwanta dai kar ta dawo mana. Kashe wutan bedroom ɗin suka yi sannan suka kwanta. Yau Iman da kanta tashi bata makara ba, sai da ta idar da sallah gami da azkar sannan ta ƙara tilawar Ƙur'anin ta. Wanka ta yi ta shirya tsaf cikin uniform ɗinta ta sako ƙasa. Mami ta gani tana shirya breakfast. "Good morning mami." "Good morning sweetheart. Ya daren?" "Alhamdulillah, bari na je na duba Daddy." "Okay please, ku dai yi sauri." Ta shiga part ɗin Daddy ta ga har ya gama shiryawa shi ma. Gaishe shi ta yi, ya amsa cikin so da ƙauna. Sun fito daga bedroom ɗin shi sai ga Najib. Gaya Daddy yayi, Munir ya amsa yana dariya. Hannunsa ya kama, duka suka biyun suka yi dining area. Nan mami duk ta ba kowa abin da yake so. Iman ce ta fara gamawa, nan take ta sanar da su Saturday za su je dubiya hospital don Mommy Nisan ba ta da lafiya. Addu'a sosai Munir ya yi. Adama kan cewa ta yi, "Baby, ni dai kar ki je, saboda a irin wajen da ake haɗawa da mutanen banza su yi ƙaryar ciwo idan ba su da kuɗi. Ni dai za ni, in sun yi ƙaryar kansu suka ma ba wani ba. Allah dai zai kama su." "A'a baby, ke baki san life ba har yanzu. Ke yarinya ce. Wuce ku jira ni a mota ina zuwa," ya ce da Iman da Najib. Sai da ya ga duk sun fice sannan ya ce, "Ya yake haka ne Adama? Hmm? Yarinya na son koyi da abubuwa masu kyau, kina so ki yi rejecting ɗinta, to ki daina, bana so." Yana gama faɗin haka ya fice. Da eyes Adama ta bi shi sannan ta ce, "Kai ka sani, yarinya sai shegen kwashe-kwashe kamar uwarta. Ku yi ta yi ku bari, za ku kwaso masifa wata rana." Daga bayan ta ji an ce, "Kamar ki ba, Adamsi, ikon Allah. Ki bari kawai Sajida, wallahi Munir ɗan rainin wayo ne. Na ga alama ke ma ai za ki raina masa hankali." Hmm. Nan dai suka zauna su ma suka yi breakfast sannan suka haura sama don shiryawa. Bayan sun gama sai da Adama ta rufe part ɗinta da na Munir sannan suka sauko. Barira da Adama ta kira ta yi mata bayanin abin da za su ci sannan suka fice daga gidan. Sai da suka hau titi sannan Sajida ta kira Zaki ta ce mai suna hanya, ya ce da su su yi sauri. Cikin kwanciyar hankali da farin ciki Adama ke driving, hira suka yi cikin nishaɗi. "Wai wa ke ta kiran ki ne tun fitowar mu? Waye ko banda Lawal? Manta da shi, yanzu ina picking sai ya kafa man wa'azin shi da baya ƙarewa. Lallai na lura ya cika naci." Bata gama komai ba Hajiya. Daidai nan wani kiran ya ƙara shigowa wayan Sajida. Ta so ta yi rejecting ne amma ganin sunan Zaki ya sa ta washe baki tana cewa, "Ke masta ne."
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.